Tunda mun gama ziyara, bari mu shiga masallacin ga abubuwan da ke ciki. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wancan farin ginin da ake gani ban ɗaki ne. Haka kusan duk inda ka zagaya akwai, ga wani ma a nan da ake gani, gaban sama wani ne can, ga wani, ga wani nan ma kusa da ni, wannan haka suke. Su ma waɗannan banɗakuna, kamar yadda na yi magana, za mu shiga cikin mu ga irin abubuwan ƙayatarwa da ke ciki. To da farko dai daga nan za a iya hangen hasumiya daga hannun dama, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sannan ga wasu. Masallacin nan dai na da ƙalla hasumiyoyi guda 11. Sannan waɗannan lemomi da ake gani kusan kowannensu. To tunda mun gama ziyara zuwa ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari mu shiga cikin masallaci kuma ga abin da ke ciki. Daga nan waje dai in an lura za a ga masallacin nan na da hasumiyoyi aƙalla kamar guda 9 da za mu iya hange daga nan. Ga 1, 2, 3, 4, 5, daga can baya 6, 7, 8, 9. Waɗannan hasumiyoyin guda biyu su ne ke daidai setin gaban liman, kuma daidai setin inda liman yake wancan wato tulluwa mai ruwan zaiba take. Ga mu a wajen Babu Salam, ƙofar farko kenan, ga ƙofa ta biyu da ta uku da ta huɗu. Ta haka za mu shiga ta ƙofa ta huɗu. Kafin mu shiga, ga kantoci da aka tanada na ajiye takalma mutane ke ajiyewa. Kusan kowace ƙofa akwai irin waɗannan. Wannan daga waje kenan kafin shiga ginin masallacin. Ga mun shiga masallaci. Masallacin yana da ɓangarori daban-daban. Wannan ƙofofi ne. Akwai wani guri da za ka samu ƙofofi biyu ko uku danƙara-danƙara irin waɗancan, amma a lissafin lamba ƙofa ɗaya ake lissafa su a matsayin. Akwai turaku irin waɗannan, ko da ke nau'uka biyu ne. Akwai wanda guda ɗaya ne a turke kamar wannan. Wannan kuma da ake gani wajen aje takalma ne a cikin masallaci. Nan kuma bututu ne da sanyin AC ke fitowa. Saman masallacin kuma akwai kwalliya na kayan ƙarau irin wannan wanda bature ke kira chandelier. Akwai kuma na gini irin wannan wanda kankara ne. Rufin daga nan kankara ne ya tafi ya tafi haka har can ƙurya iya ganinka. A ɗaya kusurwan kuma, a ɗaya hannun kuma wannan turaku wato kayan ƙarau ne na chandelier da na yi magana. Bari mu gan su. Su ma ga su jere reras iya ganinka har zuwa ƙuryar masallacin. Akwai kuma irin waɗannan fitilu a sama inda aka sa kankare, amma sai dai a saman ma masu kankara akwai inda aka buɗe shi wanda nan raga ce kawai aka sa. Saboda haka kana cikin masallaci amma kana iya hango sama. Can saman kuma raga ce aka sa mai shara-shara, canopy wato mai shara-shara. Ga nan duk daga cikin masallaci muke, amma kuma sama nan a buɗe yake. Akwai kuma Nan ɓangaren bari mu ga menene a ciki. Nan ma wata ƙofa ce amma suna ce. Nan kana daga cikin masallaci amma kana iya hango sama. Bari mu shiga ɗaya ɓangaren kuma mu ga yadda masallacin take. Saboda haka bari mu bi jikin waɗannan turakun mu shiga wannan ƙofar mu gani nan ɓangaren kuma yaya masallacin yake. To, yayin da can baya muka gani kankare da raga da ado, nan kuma ga mu dai a cikin masallaci amma nan wata farfajiya ce. Amma daga sama a buɗe yake, amma an yi waɗannan lema na alfarma. Gashi dai mutane daga nan za ka iya gani ga hasumiya can za ka iya hangowa. Wannan ɓangare shi ke daidai saitin bayan inda rauda take. Shi dai mutane daga nan za ka iya gani ga hasumiya can za ka iya hangowa. Wannan ɓangare shi ke daidai saitin bayan inda rauda take. Can gaba ma za a iya hango irin wannan farfajiya daga nesa. Nan kuma ruwa ne da mai sanyi da mara sanyi, ruwan Zamzam. Yawwa.
ये सिर्फ इन्ना हिस्सा है, बाकी सारा मस्जिद है ना।
Wannan farin ƙyallen kuma ko leda da aka shimfiɗa a kan dadduma a gaban mutane, an yi ne saboda yin buɗe baki. Kasancewar muna yin wannan bidiyo ne bayan sallar la'asar, kusan magariba ta tunkaro. Nan kuma mun yi kicibis da wani majalisi na Alƙur'ani. Wuri da aka tanaja waɗannan kujeru ne ga masu lalurar ƙafa saboda su yi amfani da su su yi sallah a masallaci aka tanaji waɗannan. In sun gama amfani da su za a dawo da su a ƙara jera su a nan. Ga kwalaye na kayan abinci an fara shigowa da su kafin rarrabawa mutane. Ma'aikata sun fara wannan shirye-shirye. Can kuma tankokin ruwa ne. Wannan ma kayan buɗe bakin ne ake ƙoƙarin saukewa kafin a fara rabawa mutane a masallaci.
Sai wani abu da ya ja hankali na shine ɗazu muna magana kan yanayin nau'ukan ado da aka yi wa rufin masallaci, ba mai maganar wannan ba, za ku ga kusan tamkar shi na daban ne. To wannan shi kuma tulluwa ce da ke masallacin, ga irin nan ina tsaye a daidai ƙarƙashinsa. Wannan tulluwa ce da aka yi ta ta musamman. A wannan an yi ta kamar yadda ake gani. Wannan tulluwar duk da adon da ke jikinta ana zuge ta ta yadda za ta iya koma ta yi baya ko ta yi gaba. Saboda haka idan aka janye ta za ka iya ganin sararin samaniya kai tsaye daga nan. Za mu hau saman masallaci kan rufi an jima sai ku ga yadda idan aka janye wannan tulluwa mai ke faruwa. Ga wata irinta daga can nesa. Wannan kuma keke ne ko a ce amalanke na aikin shara a cikin arabatin nazafa. Ƙasan masallacin akasari tayil ne masu wannan kalolin, imma fari, imma wannan mai ruwan ƙasa da wannan akwai wannan mai duhun da kuma mai ruwan toka-toka. Haka cikin masallacin yake, ƙasan masallacin kenan. Saɓanin yadda mu a garuruwanmu ake yin kanta na ajiye Alƙur'ani, kuma kun ga irin kantar ajiye Ƙur'ani. Waɗannan waɗanda aka saba Ƙur'ani yau da kullum ne, wannan kuma daidai wannan aka yi sai aka ɗan bambanta wurin ajiye Ƙur'ani mai girma, wato babban takarda kenan. Bari ku ga yadda ake tattara robobin ruwa da aka gama amfani da su. Ana kuma iya hawa masallacin inda a je saman bene ta inji, wato escalator kenan. Bari mu bi mu gani tunda mun saba da steps, matakala kenan. Bari mu hau na inji. To, ga mu nan, bismillah. Mu je sama. Daga nan a cikin masallaci ga mutane nan suna gabatar da ibada. To mun zo ƙarshe na wannan hawan kenan. Ga falle na biyun na matakalar. A su waɗannan saukowa suke yi, mu kuma mun hau sama mun zo. To nan ga mu a saman rufin masallacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bari mu ga yadda yake. Farko dai ga wasu katafarun fankoki da ake gani da ke samar da iska mai daɗi a sama. Ga fitilu irin wanda muka gani a ƙasa, ga kuma turaku. Bari mu shiga mu ga ɓangare-ɓangare. Can baya hasumiya ce muke gani ta masallacin. Daga nan kuma ga wannan tulluwa da ake gani. In ba ku manta ba ɗazu mun muku bayanin wata tulluwa da muka ce ana zuge ta, to ga ta nan daga sama. Idan aka zuge ta daga nan aka jawo ta gaba, inji ya jawo ta, to nan za ta zo kenan ta rufe sama. Wannan gini da aka gani ba wai masallaci ba ne, farfajiyan nan ne da wannan tulluwa yake a ƙasan masallaci ko a cikin masallaci. Saboda haka an yi shi ne da wannan ƙayata. Bari mu gani aka ja shi baya yadda inda zai koma. Ga ɓangaren farko da tulluwar ke rufewa, ga na biyun, ga kuma na uku. Dama jeri uku ne. To ga mu a ƙarshen ginin, ga kuma nan gurin za a gani sararin samaniya ne, ga sahun sallah.
Ɓangare uku, can ga na farko daga can baya, ga na biyu, ga kuma na uku. Saboda haka nan saman da ake gani, ga kuma ita waccan tulluwa a can baya. Idan rana ta yi, maimakon a bar mutanen da ke zaune a nan cikin duhu ko cikin zafin rana, wannan tulluwar sai a zamo ta, inji zai jawo ta ya rufe dukkanin wurin. Don cikin masallaci kuma rana ba za ta taɓa su ba, su kuma za su iya riƙa ganin sararin samaniya. Idan dare ya yi kuma ko lokaci makamancin haka ko na ruwa, sai a maida ta a rufe. Nan kenan. Daga nan tsakiya kuma da yake kamar hanya, za a ga wannan kamar labulayya. Wannan su kuma rumfuna ne. Idan ana ruwan sama ko ruwa ko zafin rana, za a kunna inji, su kuma sai su koma kamar gilas su rufe. Mun wuce jerin farko na tulluwoyin kenan, ga jeri na biyu, ga na uku, ga na huɗu a can baya. Bari mu leƙa jikin ɗaya daga cikin tulluwan ku ga abin da nake ce muku cewa daga nan sama tulluwar ce, ga ginin da tulluwar take, daga nan kuma mun leƙa kun ga ga mutane can a ƙasa a cikin harabar masallaci. Da za mu iya duba kun ga saman yadda abin yake nunawa. Wannan tulluwar dai da muka yi kwatancenta ɗazu daga cikin masallaci. Nan muna samanta ne ko muna saman rufin masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda take rufewa, kuma kamar yadda za a iya hangowa ga shi nan ana hango mutane can ƙasa. Mu muna daga wajen window ne a sama. Don haka idan buƙata ta taso saboda rana ko ruwa, za a yi wannan tulluwar a kunna ta, ta dawo ta zo baya ta rufe wannan gurin da a halin yanzu yake a buɗe. Kamar yadda ƙasan masallacin Manzo Allah yake, haka ma nan saman fili ne iya ganinka da tile da interlock, ga ma'aikata shimfiɗa dadduma suke yi yanzu. Ga wata mota ta zo nan ta jibge tilin daddumomi, ana ƙoƙarin shimfiɗawa. Har wa yau a cikin wannan masallaci akwai guri da akan ware domin yin baje kolin wasu kayayyaki na tarihi da suka danganci musulunci, garin Madina, masallacin harami da sauransu.